Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
To yanzu mu je a kun haɗu da Kwankwaso, takarar shugaban ƙasa a tsohuwar jam'iyyar kada ka baro. Me yasa kuka ki amfani da damar haɗuwar ku da shi ku zauna ku ɗinke barkar da aga jam'iyyar NNPP? Sai kuka yi mai kwanton ɓauna, sai dai baggarin kawai sai kun ka fice.
To
Ina ganin a matsayin shi na jagora ya kamata a ce yana ana iya zauna da shi a kai a ɗinke a yi matuƙawar hanci domin a kai ƙarshen matsalar NNPP.
To alhamdulillahi, duk wanda ya ce ma ba a yi zama da Kwankwaso ba, so ya dai faɗa, amma ni amma an yi zama da Kwankwaso gaskiya. Mai girma Kwankwaso mutum ne wanda shi ba abun da yake nema illa a yi irin wannan zama, ya ji mai a ƙorafin mutane, mai a ci gaba. So amma babban matsala da aka samu right from zaman da an ka fara yi, ko da aka je zaman cikin ɗora aiki na matsalan da aka haifar kafin zaman, domin ai office zai zo buɗa tun daga lambar Bakura, office ɗin da ake yi na NNPP, in ka cire national headquarter ta nan state, state headquarter ta party, so ban tunanin akwai wanda ya yi office wanda ya kai darajar ofishi na na ƙaura. Kuma an tabbatar mana akan cewa Kwankwaso zai zo daga Mafara ya buɗe offices, ya zo Gusau ya gama, ya je ƙaura ya buɗe office. So amma saboda su shugabannin NNPP ɗin na jiha, wasunsu waɗanda maybe sun yi offices ɗin, amma office ɗin kawai suka yi, ko kuma wasu sai ana gobe Kwankwason zai zuwa suka yi henti, kawai a zo a yanka musu kyalle, ba su da abin da suka iya faɗa mai, ba su da wani abu sun ka tanadar mai. So don haka kawai sun yi wannan abubuwan, amma ni sun san me na yi a ƙaura, sun san me a ƙuduri na in ya je ƙaura, sun san me zai gabatar man in ya je ƙaura, suka san yadda suka yi suka hana shi ya je ƙaura. So tun wajen rashin zuwan shi ƙaura, wanda na tara mai sama ga mutum 5,000 suna jira ne a ƙaura.
5,000.
Kowa ya sani ƙaura NNPP ake yi. Kowa ya sani before in fita NNPP ƙaura ita aka yi. Na tara mai mutane sama ga mutum 5,000, wasu tun da kasuwar daji suka jiran shi in zo ni da Kwankwaso mu koma ƙaura a buɗa mu ofis na NNPP. Amma mutanen cikin jihar ga sun kai kutun kutun sun ka hana Kwankwaso zuwa ƙaura. So right from wannan rashin hana shi zuwa ƙauran, a gaban mutanen na faɗi na ce to wallahi NNPP ba ci gaban jama'a suke so ba. NNPP kenan ba ci gaba suke nema a Zamfara ba. NNPP ba ire-iren mu suke nema a Zamfara ba. Don haka wallahi tun wajen na faɗi gaban kanan shi mai girma jaruwa wani abu ya Kwankwaso, nake faɗin cewa ni wajen har kuka na yi, I cried, na yi kuka saboda mi bakin cikin mi zan ce ma mutane da na tara, mi zan ce musu. Na ce to wallahi in dai haka NNPP, so billahi la ilaha illa kowace ya shige ta jihar Zamfara hawan jini za su same. Sannan mutane ne sai sun zage shi, sun zage uwaye ne, ko wanda bai zagi sai an koya mai.
Subhanallah.
So waɗannan abubuwa tun wajen na ce ni wallahi zan fita NNPP, wallahi zan fita wajen cikin mutane, nace wallahi zan fita. Jin na ce zan fita, akwai wanda ga lokacin babba ne ba shi garin nan, yana Sokoto, an ka kira shi ga waya. So ga ƙaura fa ya ce fita zai inda ba je ƙaura ba. Hankalinsu ya tashi, an ka ja ni kanan Kwankwason da kai da ya jawo ni, an ka sani cikin mota, ana ta lallashi na, ana kai ni har sai da aka kai ni aka kori kowa, daga ni sai jagora cikin falo.
Shi Kwankwaso.
Eh. Nace mai girma jagora ya ce na'am. Nace taimako guda za ka man duniya, ka tai ƙaura a buɗe office ɗin nan. Nace bayan wannan office akwai abubuwan da nake da buƙata. Before yawa kina sai ya ce ta yaya za ku cewa mu tai ƙaura yanzu mariciya riga yayi, don me ba a faɗa mana za a je ƙaura ba tun ɗazu?
In ji shi Kwankwaso.
In ji shi. Ni na yi wannan magana da shi. Duk cikin mutanen yan Zamfara babu wanda ya samu damar da an kaban da Kwankwaso na zauna da shi haka. In ba su san muhimmanci na ba suna yadda amma haka, ai ba za su yadda abun haka ba. Amma jin magana da cewa ina son in fita in ba a min abu da nake so ba, sai ga bara a wannan dama ana tunanin kila in ne magana da shi.
To ya kun ka kare da shi da kun ka haɗu?
Ka gane? Ƙarshe sai ya ce to an kira area command na ƙaura, an tambaye shi, kuma tabbas ya sa an kira shi. Sai ya ce hanyar ƙaura akwai issues. Kaga kenan an ji labarin za a kira shi, aka yi san yadda aka yi, aka haɗa abun, aka haɗa kai da security report aka kawo ma Kwankwaso cewa security report ya ba da cewa ƙaura akwai matsala. Wanda yana tunanin duk Zamfara hanyar ƙaura tana daga cikin hanyoyi wadda ba a taɓa harkan issues ɗin bandit ba, kuma ba mu fata ne insha Allah.
For now da
So dalilin wannan abubuwa kuma muka bar wajen, ya bari ni fita akan cewa inda ya haƙuri sai an dawo campaign za a je. Ta ina shugaban zai zuwa campaign ya ta ƙaura?
Kaga dai are not ready akan wannan, ba su damu akan ci gaban ba. Sai daga baya na gano cewa bai san me za a yi ƙaurar ba. Duk ba a faɗa mai miya issues ɗin ba. So mu dawo akan zaman da kace ba a yi ba. Ƙarfe 8 na dare aka yi conference zama da duk 'yan takara da escorts da komai a Karma.
A Karma Hall ko?
So a gurin bayan an gama, ya gama addressing mutane, ya gama komai, sai aka sa to bari a ji ra'ayoyin mutane. Za a ɗauki kowane angle, mutum biyu ko uku ya yi tambayoyi ne da shawarwari da sauransu. Ga lokacin wanda aka sa ya yi picking mutane yaron Kwankwaso ne. Akwai mutanen da ni na gansu sun zo sun kara mai a kunne, don da aka fara magana na ɗaga hannuna. An kara mai a kunne kada a ban dama in yi Yes, kada a ban dama in yi magana.
Abun ya zama kamar fim kenan.
Kawai sai na yi dariya, na yi shiru. A sai tun kafin su kuma su zo cikin hall din da securities ɗin Kwankwaso da duk wasu waɗanda an magoya baya ne waɗanda zo tare da shi, sun ɗan kira wasu mutane gehe sun ce, "Shin wane ne wancan?" Ni lokacin da aka ga abin da ke faruwa da ni, suka ba su labarin abin da ka faruwa. Suna tattauna batutuwan gaskiya, aka ce haka ba a ma yaron yan adalci ba, ba a man adalci ba, ga abubuwan da aka cewa na yi ma party ma, sannan ga abubuwan da ake cewa ina yi. Tun da Mahwara har aka je Ƙaura, babu riga mutum guda wanda ya riga shi da Kwankwaso ko shi ɗaya ta alama NNPP sai ni. Da kaga mutum da riga cikin taron nan, yaro na ne. Kaga haɗe. So kaga irin wannan aka zo wajen taron nan, ƙarshe mutane suka ta maganganu. Wanga ya tashi ya tambaya, wanga ya tashi ya ɗauko wani labari na Kano, wanga ya tashi ya ɗauko labarin Jigawa, wanga ya tashi ya ɗauko menene. Ƙarshe Kwankwaso yana ta sauraron mutane. An ce a kashe waya ma, wani wanda bai da ladabi ya kunna waya ta Kwankwaso ya yi harassing ɗine cikin mutane, cikin 'yan takara. So da ƙarshe ni sai ƙarshen ni Allah last person da aka ba dama in yi magana.
An dai baka damar.
An ban dama na yi magana. Da tashi na ce, to ni mai girma Kwankwaso, abun da na tashi in faɗi shine, ba wai na tashi, kada ka yi tunanin complain zai yi akan rashin zuwa ƙaurar da baka yi ba. Ina so in nuna maka cewa ina ma 'yan ƙaura alhini da rashin zuwanka. Ban ji daɗin rashin zuwanka ba, domin kama mutane hasara da yawa. Akwai tallafi da ya niyyar ka kaddamar man na mutum 500, mace 300, namiji 200. In ka kaddamar yau, daga gobe da safe za a ci gaba da ba su table payment na kuɗin. Namiji za a bashi 20,000, mace 10,000. Mutum 500 na plan, kuma kai za ka kaddamar da wannan tallafi. Ga sample na forms ɗin na raba. Na ce to da ka je ƙaura za a kaddamar da wannan abu, shi an na farko. Ni ce na biyu, ina da foundation na biya ma yara kuɗin makaranta, ba wai secondary ba, higher institution ko wani abu. Last year na biya ma mutum 67 kuɗi complete registration fees. Bana akwai makarantu waɗanda forms ake sayi, akwai waɗanda registration fees ake sayi. To waɗanda ake sayan forms, na sai forms guda 50. Da ka je kuma lokacin za ka kaddamar da ba sample yara biyar, sample ka ba su ga hannunka, duniya sun cewa ka kaddamar da wannan tallafi. Zan ɗauki mutum 50 ne in ba su forms kuma in biya musu kuɗin makaranta bana. Da ka je ƙaura shi za ka kaddamarwa. Nace mai na uku, akwai yara waɗanda in sun gama islamiyya akwai kulliya da ake kamar har institution ce ta kulliya islamiyya ce. Ce su ma yara 50 ɗiyan talakawa da uwayensu ba su da halin biya musu registration fees da sauransu. Na ce to na ce a zaƙulo man yara 50 ɗiyan talakawa, amma lissafin kuɗin makarantarsu na shekara tam tam ake biya. Na ce to ni ba magana tam ake, saboda ina yiwuwa in yi wahalar gani bayan wata 3, amma a lissafa man na shekara guda. An yi calculations, an lissafa kuɗin. Da ka zo na gaya musu shugabannin makarantar su zo, kai za ka kaddamar musu da sunayen da kuɗin shekarar. Baka je ƙaura ba. To waɗanga abubuwa guda uku su aka ɗan daga cikin, na san in ka je ba za ka samu lokacin yin sauran abubuwa ba, amma dai waɗanga shi ne ka so in ka buɗe man ofis ka kaddamar man da waɗanga abubuwan. Ni Allah sai da ne wannan magana. Ni ce amma ba komi, haka Allah ya kaddara, mun san komi sai Allah ya nufa, Allah ya sa haka ya zama alheri. Amma ina nema ka yi delegating mutane ko bayan ka tafi a ta yi ƙaura a buɗe man ofis kuma a kaddamar man da wanga abu. Wallahi ko you imagine, bayan an ba Kwankwaso dama ya yi magana.
Thunder Blows Online TV.
Thunder